Da khutuba za ta yi bayani, wato rawar da bid'a ta taka wajen tarwatsa al'ummar manzon Allah. Babu ko shakka, al'umma dai ka iya cewa kowa ya kama gabansa, yana ganin abin da yake yi shine daidai. Wannan ya haifar da ce ce ku ce ko ka ce na ce cikin al'ummar Annabi. Wannan shine sharrin bid'a. Kafin wannan, ‘yan uwa masu daraja, mu sani da yawa an ta yin bayanai musamman akan abin da ya shafi, me kuke kiran shi, ranan menene, ranan yanci, ma'ana dai kamar ka ce ranar da aka yanta mutanen Najeriya daga bautar Turawa, aka maida mu bautar baƙaƙe 'yan uwanmu, wanda wannan masifa ce. Duk da zaluncin Turawan can, babu shakka gara su so dubu da waɗannan baƙaƙen, domin su waɗancan dama ba mu sa rai su taimake mu ba, kuma ba su taimakonmu. Amma abin da zai fi baka mamaki, waɗanda muka fi sa rai su taimake mu su ne ‘yan uwanmu baƙaƙe, yarenmu ɗaya, yanayinmu ɗaya, amma dai ba su ƙaunanmu, kuma zahiri ya nuna wannan. Da haka ba abin mamaki ba ne kaga mutum baya murna da wannan rana ta cewa ran da aka samu ‘yancin kai. To, abin da muke yawan faɗa ne, matasa a wasu wurare sun sake fitowa zanga-zanga nan Abuja, Legas da wurare, aka sake tarwatsa su da barkonan tsohuwa da kuke cewa tear gas. Wato kullum abin da muke faɗa wa hukuma shine barkonan tsohuwa ba zai warware matsalar nan ba. Harshashi da soja da 'yan sanda ba su iya warware wannan matsala. Matuƙar akwai zalunci, matuƙar akwai yunwa, matuƙar akwai ƙin Allah, matuƙar akwai ƙin gaskiya, to fa zanga-zanga sai dai ta sake salo. Yau a fito ta can ku tare, gobe a fito ta can. A iya zaton da nake yi, wanda aka bashi tear gas ya fesa ma wasu, shi ma mayunwacin ne. Yana da wahala abin da kuke bashi in ya ishe shi, yana da wahala, ina shakka kan wannan. So don haka wata rana wanda kuke ba tear gas ya harba wa mutane zai juyo ya harba muku kayanku, matuƙar ba ku daina zalunci ba. Za a kai wannan lokacin. Don haka kullum shawara ce muke baku, muna gwada maku soyayya ne, cewa ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya dace. Jiya nake ganin wani rubutu na wani bawan Allah da aka ainihin tattauna da shi. Wallahi jama'a ne mamaki, ina kyautata zaton ko dai ka ce ba a haife mu ba, kai ba ma dai kyautata zato ba a haife mu ba. Wani, in zan iya tuna sunansa, wani Alhaji Abubakar Alhaji, ya ce shi ne tsohon sakatare na hukumar kuɗi, wato Ministry na Finance, cewa a shekarar 1974, shekara 50 kenan yanzu, shi ne ya rubuta yarjejeniya da Najeriya ta ba IMF bashi. Hukumar Lamuni ta Duniya ta zo neman bashi wurin Najeriya. Ya kamata mai arziki shekara 50 baya, wanda ya fi Hukumar Lamuni arziki, har ana zuwa gunsa cin bashi, kamata yanzu a ce shi ke jagorantar arziki a duniya. To amma matsalar, ya ce yanzu kuma yana tausaya mana, wai Najeriya ake bin bashi sama da tiriliyan 200. Wannan abun bakin ciki ne. Ya ce shi ya sa hannu aka ba su bashi, amma yanzu su ke ba mu bashi da ruwa, su mana yadda suka ga dama, sakamakon lalacewa shugabanninmu. Eh, sakamakon lalacewa ce, ba wai ba kuɗin ba ne, kuɗin ya fi yawa yanzu, sai dai yanzu shugabannin sun sace kuɗin, kuma ba za su iya samun dama su rayu su ci kuɗin ba, sai dai zunubin kuɗin ne kawai zai shiga cikin account ɗinsu, amma amfanin kuɗin ba za su same shi ba. Domin duk wanda ya shekara 50 ko 60, ko jima'i baya jin daɗinsa, abinci baya jin daɗinsa. Don haka ya ɗaukan ma kansa masifa ne kawai. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka fitowar matasa zanga-zanga, kamar da na faɗa, barkonon tsohuwa baya iya maganinsa.
A dai gyara kawai domin ƙasar ta zauna lafiya, kowa ma a cikin ƙasar ya samu ainihin wato ya zauna lafiya. To wannan kenan. Abu na gaba, a wannan karan mun so a ce mun yi shiru, amma dole in ka ga abu ya yi yawa ba za ka yi shirun ba, sai kai magana. An fito ana ta saɓon Allah, ana saɓa wa manzon Allah Annabi Muhammad. Duka wannan abin da aka yi ta yi, an yi shi ne da sunan maulidi. Shi kuma maulidin nan ana cewa wai son Annabi ake. Annabin aka saba mawa, kuma aka saba ma ubangijin annabin, amma wai son annabin ne yasa aka yi haka. Wannan irin tufka da warwara, ya za a yi haka ba? Kuma harfan harfan in ka ɗauka ka kalli abin, ka san saba wa Allah ne, saba wa manzon Allah ne, amma duka an yi shi ne kamar yadda suke faɗa, suna cewa da sunan maulidi. To don haka muke kira ga malaman sunna, domin malaman sunna ne kadai suke koyar da mutane addinin gaskiya. Ku ƙara fitowa, kar ku gaji, kar ku damu da zagi, ku fito ku gaya wa mutane abin da yake addini na Annabi Muhammad. Wanda Allah ya shiryar da shi ya karɓa daga wurinku ya aikata, wanda Allah bai shiryar da shi ba, to kai ba za ka iya shirye da shi ba domin iya wa'azinka. Amma ka faɗi abin da yake addini na gaskiya da yadda Annabi ya koyar da addini, ka zauna lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Sannan kira da muke yi ga malamai ɓangaren 'yan bid'a, duk da an samu 'yan ɗaiɗaiku kaɗan sun fito sun ce abin da aka yi a maulidin bana ya ƙazanta. Wannan shaida ce daga wasu malaman sufaye 'yan ɗariƙa. Abin da aka yi na ɓarna da lalacewa a maulidin bana a mafi yawan wurare, abin ya ƙazanta. Ba kaɗai waɗanda ba sa yi ba, da yawa sun fito sun nuna ba daidai ba ne ɓangaren masu bin manhajin sunna. An samu 'yan kaɗan ƙwarai daga ɓangaren su 'yan ɗariƙu, su ma sun fito sun yi tir da wannan abin. Sai dai wasu da yawa, musamman waɗanda aka fi samun su da haya gaga, to dai a wannan ɓarna shiru kake ji kamar ba su gani ba. Ƙila ba su kai ga gani ba ne, sai nan gaba in sun gani sa yi magana. Eh, godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi ya shirye da shi, ba ka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda ko Allah ta'ala ya batar da shi, to ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta zo face muna kan musulunci, muna musulmi, muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku bayan Allah masu daraja, mu sani cewa bid'a wani abu ne saɓanin sunna a wajen aƙidarka da aikinka da maganarka. A iya samun bid'a a aƙida, a iya samun bid'a a aikin mutum, ko ya faɗi wata magana wadda wannan magana ba kuwa ce, musulunci bai san da ita ba, wanda shine bid'a. Bid'a a shari'a shine ihdathu ma lam yakun fi ahdi rasulillah, ƙirƙiro, ƙago, faro wata ibada wanda zamanin Annabi ba a yin ta a matsayin ibada. Da yawa idan ka tambayi ɗan bid'a me yasa ake kaza, sai ya ce maka ina Annabi ya hana. Ba hana hane yake yi ba shi Annabi, a'a, shi ake kallo a koyi addinin. Misali, in ka shiga Alƙur'ani, ba Allah ya ce mi sallah ba? Annabi ya yi sallah ko bai yi ba? Annabi ya yi sallah, har ma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan za ku yi sallah, ku kalli yadda na yi, ku koyi sallar daga wurina. Shi yasa duk littafin duniya in ka duba na addini, za ka ga babin sallah, babin sallar matafiyi, Babin sallar mara lafiya, babin sallah kaza, babin sallar jama'a, babin sallar kaza, saboda Annabi ya yi sallah kuma ya koyar da me? Ya koyar da sallah. Har wani ya zo ya yi sallar ba daidai ba, Annabi ya ce, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Annabi ya ce, "Koma ka yi sallah, abinda ka yi yanzu ba sallah ba ce, dungure dungure ka yi, je ka yi sallah." Haka aka yi sau uku. Ya ce, "Ya Rasulallahi, iya iyawa ta kenan, amma ina so a koya mani." Sai Annabi ya koya mashi sallah. Ka taɓa ganin ko ɗan Izala ko ɗan ɗariƙa wani ya ce sallah bid'a ce, wani ya ce a ba bid'a ba ce? Domin abu ne da kowa yana yi, domin Annabi shi ya yi kuma shi ya koyar. Kuma duk littafin da aka zagaya ai za a ga sallah. Haka nan Allah Ta'ala ya ce ya wajabta mana aikin hajji a rayuwa kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar. Aka samu wani sahabi, Aqrau bin Habis, wato yana da irin wato mutane masu kamar wauta cikin jama'a wanda sai su yi abu a ta dariya. Ya so ya ɓaro mana aiki, ya ce, "A fi kulli amin ya Rasulallah?" Da yake shi yana gashi ga Ka'aba, ya ce, "Duk shekara sai na yi aikin haji?" Annabi ya ce, "Aqrau, inda zan faɗa haka da fa ya zama dole, ni ban ce maka haka ba." Annabi ya ce, "Alhajju marratan, so ɗaya ake hajji a rayuwa, fama za da duk abin da ya ƙaru daga sau ɗaya fa huwa tatawwu'un, ya zama me? Ya zama nafila." Kenan Annabi Allah ya ce a yi aikin haji, Annabi ya yi aikin haji. Da ya zo zai je aikin hajjin ma, sai Annabi ya ce, "Khudhu anni manasikakum." Annabi ya ce, "Ku kalli yadda zan yi aikin hajji a aikace, ku koya daga wurina." Ya ce, "Ta yiwu daga bana ba za mu sake haɗuwa ba." Annabi ya yi aikin hajji, mutane suka koya daga wurinsa. Da ya tashi, wannan shine ɗakin Ka'aba misali, sai ya sa ɗakin Ka'aba hannun hagu lokacin da zai yi ɗawafi. Ashe daga nan sai muka koya daga aikin Annabi, ashe a hannun hagu ake sa ɗakin Ka'aba, ba a hannun dama ba. Idan da ra'ayina ne, ya kamata ina yin dama dama ko? Sai aka ce a'a, hagu ake sawa. Yanzu daga ina muka koyo wannan? Daga aikin manzon Allah, daga aikin manzon Allah. Sannan ya zagaya sau bakwai, ashe ya nuna sau bakwai ake yi. Annabi ya koyar da aikin hajji tun daga farkon aikin hajji har zuwa ƙarshen aikin hajji Annabi ya koyar. Annabi ya koyar da tsarki, Annabi ya koyar da wankan janaba, duk abin da ka sani na addini in dai musulunci ne, Annabi ya koyar da shi. Amma matsalar da aka samu, maulidi ba shi a Ahalari, ba shi a Ishimawi, baya Iziya, baya Risala, baya hadisi, baya Qur'ani. Wai daga ina zo? Eh, shi ne tambaya. Ba wai in an tambaye ka baka ce ina Annabi ya hana, ai son annabi. A'a, son Annabi, kai ka kai Abubakar son Annabi? Kai, bari ma in tambaye ka, ka kai Fatima diyar Annabi son Annabi? Ya Fatima ta yi maulidi, kuma a daidai ina ta yi shi? Ya kamata inda addini ne maulidin nan, a ce gashi a Ƙur'ani ko gashi a hadisi ko kuma gashi yadda ake yin sa. To babin maulidi, shi maulidi yana da rukuni kaza kamar sallah, ko yana da kaza, yana da kaza, kaza ke bata shi, kaza ke gyara shi. To babu. Wannan zai ƙara tabbatar ma da cewa maulidi ba addini bane, ba addini bane, don ba ya da kan gado. Idan wasu suka wuce sai ka ce, "Kai, waɗannan 'yan maulidi sun fi hauka." An jima sai ka ga wasu mahaukata da suka fi waɗancan, ka ce, "Kai, waɗannan na yanzu sun fi hauka." Saboda me? Salo ne daga gare su, ba daga Allah ba, ba daga Annabi ba, ba daga wani magabacin ƙwarai ba. Wato shi aiki fa, ibada, bayan kasancewar ta ibada, to kuma tana da kaifiya. Kaifiya shine yadda ake yin ta. Kamar yadda kaga sallah ana kabbara, ana ruku'u, ana sujada, ai wannan kaifiya kenan. Ya ake maulidi? Ya ku yan maulidi, ku zo ku nuna mana maulidi a Ƙur'ani, ku nuna mana yadda Annabi ya yi shi da kaifiyarsa da komi, mu ma za mu yi inda kun nuna mana. Amma in ka ji mutum yana wai ina Annabi ya hana, an matse shi a lungu ne, ba hujja, ba hujja, an matse shi a lungu. Eh, ina Annabi ya hana, ai son Annabi ne. Eh, maƙiyan Annabi su ke faɗa da maulidi, maƙiyan Annabi. Ai ba maƙiyin Annabi tataccen maƙiyi irin wanda yake rusa addinin Annabi ta hanyar ƙage-ƙage da ƙare-ƙare. Tataccen maƙiyin Annabi kenan. Akwai mutumin da yake ƙiyayya da Annabi, maƙiyin Annabi na gaske, Akwai shi ma irin mutumin da bai da aiki sai canja abin da Annabi ya kawo a matsayin addini. Annabi ya koma ga Allah, ya rasu ya koma ga Allah. Abubakar bai yi maulidi ba, Umar bai yi maulidi ba, Usmanu bai yi maulidi ba, Aliyu bai yi maulidi ba, babu sahabi ɗaya da ya maulidi. Qurunul mufaddala da Annabi ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, duka yayin aljannan nan da Annabi ya lissafa na karnoni, ba wanda ya maulidi. Sai daga baya aka samu wani basarake jahili, a jahili ne mana, tunda ai ba Allah ya dora shi akan wannan ba, jahili ne, a tunaninsa ne kawai daga wahayin shaidan ya ce ya kamata a riƙa yin birthday, a riƙa wa birthday. Wai sai mutum ya ce maka wai happy birthday na Rasulullah. Ka ji ba, happy birthday, yadda ka san wasu Turawa. Wannan irin lamari, Allah ta'ala muke roƙo ya tsare mu. Ba za mu daina faɗa ba, ko ka bari ko kada ka bari, wannan daga Allah ne, shiriya ce daga Ubangiji. Yawa da duk da mu ake yi, da mu ake yi, daga baya Allah ya sa muka gane. To idan mun gane ma ce wasu ba za su gane ba. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. To kaji, masoyin Annabi na gaske shine wanda yake bin Annabi sau da kafa, abin da ya koyar yayi, abin da ya hana ya bari. Masoyin Annabi na gaske kenan. Allah ka sa muna cikin su. So dan haka wannan biɗa kenan, mutum ya kayyado wani abu. To kaji, ana zaune lafiya sai wani ya ce maka a karanta salati goma goma. To idan an kiba sai me zai faru? Wa ya ce a yi goma goma? Ba wanda ya faɗa. Ba ku gani ba yanzu har a social media sai mutum ya ce wanda duk mai ƙaunar manzan Allah ya tura min bidiyon nan gaba. Wato in ban tura ban ƙaunar manzan Allah, ko an ce maka ban da aikin yi, na zo ne in tura bidiyon ka? Yanzu sharaɗi ne na son Annabi in tura bidiyon ka? Mutane malam, wannan ai jahilci ne. Wai duk mai ƙauna Annabi ya tura kenan, wanda bai tura bai ƙauna wa? Bai ƙauna Annabi, saboda bai san mai ƙauna Annabi. Wato tura bidiyon ka shine son Annabi? Yin maulidin ka shine son Annabi? Kai malam, makaryata sun yawa. Wani ya ce kulhuwa, a karanta kulhuwa kafa goma goma, wani ma ya ce 20, shi kuma za ka ga baya yi. A karanta kaza sau kafin kai ɗaya, ba addini ba ne. Kafin ka karanta ɗaya ya wuce, ba addini ba ne. Wallahi jama'a, mu je mu yi karatun addini. Ku duba, idan aka je makabarta da an ɗauko gawa za a sa a cikin rami, sai a ce Allahu akbar. Ba haka ba ne? Wasu su ce la ilaha illallah. Idan ka ce la ilaha illallah ba haka ce ikon Allah, wai la ilaha illallah yake zagi, yanzu ne sai kulla maka sharri. Ko kuma ya ce ka ce Allahu akbar ba kyau. To kuma abin da ya faɗa ba haka aka ce a ce ba. Annabi ya karantar cewa in aka ɗauko gawa daga makara za a sa rami, a ce bismillahi wa ala millati rasulillah, ko bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Da kai da Annabi wa ya fi sanin Allahu akbar? Eh, da kai da Annabi wa ya fi sanin la ilaha illallah? Amma bai ce a ce haka ba. Kenan kowa komi da wurinsa. Mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Don haka nan wurin abin da ake cewa bismillahi wa ala millati rasulillah. Idan mutum zai shigo masallaci sai ce wa annal masajida lillahi fala tad'u mal. Kaga wannan ayar Qur'ani ce, amma haka aka ce ka ce? A'a, wanda aka saukan ma wa annal masajida ya ce in zaka shiga masallaci sai ka ce a'udhu billahi alazim wa bi wajhihi har zuwa ƙarshe, wa sultanihil qadim har zuwa ƙarshe, ko kuma ka ce bismillahi allahumma ftah li abwaab rahmatika da sauran addu'o'i. Akwai addu'ar cin abinci, akwai ta shiga bayi. Idan na zo zan shigo masallaci na ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, na yi daidai? Saboda kowa da komi da wurinsa, a aje komi a wurinsa. Idan kana ganin biɗa daidai ne, me zai hana ka sai katin Glo ka tura MTN ka gan zai shiga? Gidan waya ma bai san biɗa. Ka gwada, zai yiwu. Akwai talabishin da za ka ɗauko remote ɗin da ba za shi bai ƙi. Ba duk makullin mota zai buɗe wata mota ba, Toyota da Toyota, marsandi da marsandi. Bare ma ka ɗauka kai shirka ko kai biɗa, kai ya ƙi buɗewa.
Saboda ba wurinsa ba ne. Ana nuna wa mutane abin da yake addini, amma mutum yana karambani, kuma wai ba za a faɗa ba. Kai da kai biɗa, baka ji kunyar Allah ba, baka ji kunyar Annabi Muhammadu ba, sai mu masu gaya maka. Za mu faɗa, amma shiriya tana hannun Allah. Don haka babu jin zafin kowa. Amma idan mutum ya yi shaigantaka da sunan addini, za mu fito da shi. Wallahi ɗazun nan nake kallon bidiyo, wani dattijo haka dai za a ce dai a babin lalura, mai shekaru, amma dai tsoho ne wannan gaskiya, cewa ya shugaban 'yan ɗariƙa na Ghana, gashi zaune, ya ce duk wanda Allah ya jarabce shi bai samu ganin Annabi ido da ido ba, to yanzu ga Malam Mai Kano, duk wanda ya gan shi ya ga Annabi. Wallahi haka ya faɗa. Kuma mutanen nan ba za su fito su ce wannan magana haɗari ba ce. Wannan ne Annabi, in ka gan shi ka ga Annabi. Malam, mutanen nan mabarnata ne, maƙiya Allah ne. Ba wani wanda za ka gan shi ka ga Annabi. Kai, Abubakar aminin manzan Allah, ba a taɓa cewa wanda ya ga Abubakar ya ga Annabi ba, ba a taɓa faɗi ba. Bare wani mutum da ka je ka ɗebo a wani lungu. Allah ya gyara zuciyarmu. Ita dai biɗa, yan uwa, ku sani, iktira'un ne wa ziyadatun fi dini, kage ne da ƙari cikin addini, abinda Allah bai ce ayi ba, Annabi bai ce ayi ba, domin tsara addini. Wannan haƙƙi ne na Rabbul Alamina. Shi yasa Allah ce shara'a lakum min addini, Allah ya tsara muku addini yadda za ku yi, irin wanda yawa Annabi Nuhu wasiya da sauran annabawa. Allah ta'ala ya ce da ku da sauran al'ummomin da suka gabata, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ce dukkan ku mun sanya muku shari'a, mun ɗora ku akan tsari yadda za ku bi addini. Don haka ƙage a cikin shari'a tuhuma ce kai tsaye ga Annabi, cewa lallai Annabi bai isar da shari'a ba. E to kaji, lokacin da Allah ta'ala ya ce ku yi wa Annabi salati, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Waɗanda aka sauke ayan nan a gaban su Larabawa ne, wasu ma Ƙuraishawa ne, ƙarshen Larabci. Suka ce ya Rasulallah, umirna an nusalli alaika, Allah ya umarce mu mu yi maka salati. Sai suka ce kaifa nusalli alaika, koya mana ya za mu yi salatin. Mutum bai ce ni Balarabe ba ne, bari in ƙago salati na, kai ma ka ƙago naka, wancan ya ƙago nashi, abin zai zama ba tsari ba kan gado. Sai suka ce Annabi ya koya musu. Kaga ladabin sahabbai. Sai Annabi ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Wannan shine salatul Ibrahimiyya wanda Annabi ya koyar da kansa. Yanzu idan ba rashin kunya ba da fitsara daga Muhammadul Bakari, dan ta'addan addini, ya za a yi kai kuma ka kawo salatin ka bayan ga na Annabi? Duk wanda yake da kunya, yake da mutunci, bai yiwa ga salatin Annabi shi kuma ya kago nashi, ba zai yiwu ba. Dan ƙwarai bai kago salatinsa kuma ga na Annabi. Waɗannan ƴaƴan Larabawa, ƴaƴan Ƙuraishawa, babu wanda ya tsaurin ido ya ga ya kamata ya kawo nashi salatin, ba a samu ba. Cewa suka yi Annabi a koya mana. Larabawa ne, amma suka ce an ce mu gaida ka, ya za mu faɗa mu gaida ka? Annabi ya ce ga yadda za ku faɗi ku gaida ni. Don Allah, idan ma akwai wani salatul fati, don Allah tambaya nake, dukkansa, duk ladarsa, duk alherinsa ya kai na Annabi daraja? A ce ga na Annabi, ga na wani mutum. Idan kai masoyin Annabin ne kamar yadda kake da'awa, nawa ya kamata ka yi? Na Annabi. Me yasa ka yi na wani mutum? Mu fa abin da muke tambaya shine, salatin Annabi bai yi ba ne? Tambaya kenan. Duk da an taɓa samun wani da rashin kunya da fitsara da tsaurin ido ya ce a wurinsa shi fa salatul fati ya fi masa salatin Annabi. Haka ya fito duniya yana faɗa, shi salatul fati ya fi masa salatin Annabi. Mu kuma salatin Annabi ya fi mana salatul fati. E kuma gane ba? Salatin ba ma ba haɗi tsakanin salatin Annabi da ƙagaggen salati. To kaji, wai ya kwanta ne mafarki, mafarki. Kai jama'a, akwai maƙaryata. Mafarki, kai dai shaidan ya zo wajenka ya ƙaga ma abin da ya ƙaga maka. Biɗa Tana da haɗari mai girma da cutarwa mai girma, ƙarshenta baya da kyau ga 'yan bid'a. Don haka kowane musulmi wajibi ne ya san haɗarin bid'a, ya yi karatu, ya nisanci bid'a, saboda ya zama yana nesa-nesa akan aikata bid'a. To ga yanan Allah zai gaya mana su wane ne masoya Annabi Muhammad. Allah ya ce, ƙul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna ƙauna Allah, in dai ku kuna son Allah, to sharaɗin son Allah fattabi'uni. Annabi ya ce, Allah ya ce in gaya muku, in dai kuna son Allah ku bi ni, ba ku ƙago ba, ku bi ni. Eh, ku bi ni akan duk abin da na zo da shi. Don haka mabiyin Annabi shine masoyin Allah, ba mai wa Annabi gyara ba. Bai yiwa kai wa Annabi gyara kuma ka ce kana son Annabi. Annabi fa kake wa gyara. To kaji, Allah, Allah ka shirye da mu. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu, wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya ɗoɗar, fattabi'uhu, kowa ya bi hanyar Annabi Muhammad, wala tattabi'u subula, kar ku bi waɗannan ƴan ƙananan hanyoyi da ake bullo da sunan da can, fatafarraqa bikum an sabili, waɗannan sai su raba ku da hanya ta, su fitar da ku daga hanya ta. To da yake shi Alƙur'ani ba ka iya fassara shi don kana jin Larabci, sai ka tambayi magabata. Ɗaya daga cikin masana fassarar Ƙur'ani, Imam Mujahid, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce abin da ake nufi a nan, ana nufin albida wa shahawat, ƙananan hanyoyi na bid'a da sha'awe-sha'awe. Eh, wani matashi ya ce, kai fa muna zuwa maulidin nan ne don mu rage zafi. Yaro sarkin gaskiya, ka san shi yaro gaskiya gare shi. Da ka zo gida ka ce, kai kira min babanka, idan ya je ya leko ya ce ka je ka ce ban na, sai ce ya ce in ce baina. Ba haka yaro yake ba? Bahaushe ya ce yaro sarkin me? Sarkin gaskiya. To yaro ya faɗi gaskiya, ce muna zuwa maulidi nan don mu rage zafi. To kai ko ‘yan mata ne sakata sakata a banza bisa titi, suna yawo tsirara ba rufe jiki, suna tsalle-tsalle da dire-dire. Wata balaga ta ishe ta, tana neman ina za ta fita ta yi yadda ta ga dama. To ga dama ta samu. Shi ma wancan balaga ta buga shi, ya balaga ya balage, yana neman ina za a ɗan haɗu. Yawwa, da za ku ce fitsara kuke yi, ai akwai gidan disco, ina ruwanmu da su. Amma ka ce kana yi ne wai Annabi ya sa ka, son Annabi nan ne kawai matsalar mu da ku, ku cira Annabi a ciki, ba ruwanmu da ku. Yawwa, ka ce kawai muna yi ne ‘yan iskan gari ne, ina ruwanmu da kai. Amma ka ce Annabi kake mabauta ko Annabi kake biyayya haka, to ka taɓa mu, don mun san ƙarya kai wa Annabi. Kuma Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya man ƙarya da gangan, Annabi ya ce falyatabawwa maq'adahu minan nar, ranar alkiyama ya nemi wurin zaman sa wuta, wanda ya man ƙarya da gangan. To kaji, don haka wani mutum ya fito ya ce ga yadda aka yi, ina ai ka tambayi ɗan Salatul Fati ka ji. Eh, ka ce wai Salatul Fati Annabi bai santa ba ne ya hana ya koyar, ko ya sani ya ɓoye? Tambaya ce, ba faɗa ba. Annabi bai san Salatul Fati ba ne sai kai ka sani, ko ya san da ita amma bai koyar ba? Idan ka ce Annabi bai san da ita ba, to ba addini ba kenan. Inda addini ce, bai yiwuwa wanda ya kawo addinin a ce bai san da ita ba, ko ba haka ba? Idan kuma ka ce Annabi ya sani ya ɓoye, to fa yanzu kana tuhumar Annabi bai isar da saƙon Allah cif cif ba, ya rage wani abu. Kaga ko wanda ya tuhumi Annabi akwai bala'i, ko ba haka ba? To don haka muna sauraron 'yan Salatul Fati. Eh, saura ka kawo sunan Muhammadu Bakari, ba wanda ya aiko mana shi, ba mu ma san shi ba, daga ina ma ya bullo, ya je can ya karata. Mu wanda muka sani shine Annabi Muhammad, shi kuma shine khatamul anbiya'i, cikamakin annabawa, shugaban manzanni. To kaji, don haka yan uwa mu sani, bid'a ba ƙaramin haɗari ba ne. To kaji, shi yasa har yau saboda maulidin ba addini ba ne, an kasa samun mashi siffa ɗaya, kala kala ake yi, wannan kala daban, wannan salo, kaga wasu ga sunan dai taron mahaukata, Wasu kuma a'a, wai bana har samun wanda ake tsokana addini akai. Ni na ji daɗin abin da suka yi. Wasu na tsokanan 'yan izala, mata sun saka hijabi har ƙasa da niƙabi kuma sun riƙe Ƙur'ani. Wasu kuma sun ɗangela wando da asuwaki da 'yan fararen kaya, wai suna tsokanan 'yan izala, izgili suke 'yan izala. Wannan ai taimako ne. Wato da kansu sun nuna cewa kun ga yadda 'yan izala suke a natse, mu kuma kun ga yadda muke can bamu da hankali. A ƙwarai kuwa, ko ba haka ba? Garin izgili, asuwaki ba sunna bace? Annabi yana gab da mutuwa sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ce a bashi asuwaki. Ummuna Aisha tana rungume da manzon Allah, yana cikin tsananin rashin lafiya, kaninta ya zo, ɗan uwanta Abdurrahman, da asuwaki. Annabi yana nunawa, sai ta gane abin da annabi yake so asuwakin ne yake buƙata. Ta karɓi wannan asuwakin, ta sa a bakinta, sannan ta sa wa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi asuwaki da shi. Duk da mutuwa ma annabi bai ba asuwaki ba. Ashe asuwaki sunnar annabi Muhammadu ce. Ka taɓa jin ɗan izala ya ce asuwaki ba kyau? Maulidi muka ce ba kyau, asuwaki sunna ce. Sai ka fito kana tsokanin mu wai ga asuwaki ana yi. Ai kana ƙara gaya mana mabiyan annabin ne mu da gaske. A to kaji asuwaki, har annabi na gab da mutuwa bai manta da muhimmancin asuwaki ba. Yana gab da komawa ga Ubangiji amma yana asuwaki. Amma kai ka fito wai ga su nan suna kai yara, an koya muku rashin kunya maimako a koya muku addini, amma ku ta yi. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Wato Allah ta'ala ya cika mana addinin da ya yarda mu yi. Wa qama bi tablighihi al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Annabi yayi tsaye ya isar da wannan addini a tamma balak, cikakkiyar isarwa. Babu abu ɗaya da annabi ya bari wanda bai faɗa ba, babu shi. Wannan shine itikadin mu. Babu wani abin da annabi ya bari bai faɗa ba a sallah ko a azumi ko a hajji ko a zakka ko a wata ibada. In ka ga wani abu sabo annabi bai faɗe shi ba, to bai cikin addinin, ƙari ne, ƙari ne. Don haka idan ka samu kofi ka cika shi da ruwa, to haka musulunci ya cika dam. In ka samu mudu ka cika shi da hatsi, haka musulunci ya cika dam. Wanda yake ciki sai ka ɗebo wani ka zuba, sai na ciki ya zube. To haka bid'a take, da ka kawo bid'a sai ta kori sunna, sai mutane su ruɗe a kasa gane ina aikin annabi yake. Amma da yake mutum maha'inci yana neman yadda zai ɓoye, wai son annabi, son annabi. Kai, subhanallahi, ashe haka ake son annabi? Ashe Fatima diyar annabi bata iya son annabi ba sai kai? Ashe ummuna Aisha, wanda annabi ya zauna da ita ya mutu akan kirjinta Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, bata iya son annabi ba sai kai? Wanda aka birna annabi ɗakinta bata iya son annabi ba sai kai? Aminin manzon Allah Abubakar, wanda annabi yake cewa in aka zo shekara mai zuwa wurinsa ba a same shi ba, fa'ati Ababakarin, ki zo wajen Abubakar, bai iya son annabi ba sai kai? Kai, ba ne mutum ba dai son annabi ba, ku dai kuna neman abinci. Ma min khairin illa dalla al'ummata alaihi, babu wani alheri face sai da annabi Muhammad ya nuna wa al'umma. Wa ma min sharrin, ba wani sharri, illa hazzara al'ummata min, sai da annabi ya tsawata wa al'umma. Don haka ma manzon mu annabi Muhammad ya ce ma taraktu shay'an mimma amarakumullahu bihi illa wa qad amartukum bihi. Annabi ya ce babu wani alheri ɗaya da na bari cikin abin da annabi ya umarce ku da shi, cikin abin da Allah ya umarce ku da shi, face sai da na umarce ku da shi. Babu wani sharri guda ɗaya wanda Allah ya hana ku face sai da na hane ku. To kaji, duk abin da annabi ya hana sharri ne, abin da annabi ya ce a yi shine alheri. Ba abin da ya rage mana mu musulmi illa tiba, face mu bi sunnar annabi, mu ɗabbaka a aikace, practically, abin da annabi ya koyar. Allah ta'ala yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, kar ku zama irin waɗanda suka rarraba suka yi saɓani bayan gaskiya ta zo gare su. Ai yanzu an raba kan mutane ƙungiya ƙungiya, yanzu ma ai ku kuka raba kan mutane. Abinda Allah ya ce a yi aikin hajji, ka je hajji na je hajji, ka je umara na je umara, ka yi sallah na yi sallah, ka yi azumi na yi azumi, domin wannan ibadu gaba ɗaya suna cikin ƙur'ani, gaba ɗaya suna cikin hadisi.
Muna zaune sai ka ce yau ce ranar da aka haifi Annabi, da haka ku tashi mu yi biki. A'a, inda ana bikin rana haihuwar Annabi, tunda Annabi ya yi idi, ya yi idi, ya yi idi, da zai yi bikin ranar haihuwar shi, dan ya fi ka sanin haihuwar shi. To ai Annabi ya ce a yi azumin Litinin, to shikenan sai mu yi azumin Litinin. Azumin Litinin daban, birthday daban, ai ba ɗaya ba ne. Azumin Litinin daban, maulidi daban, ba ɗaya ba ne. Ai in dai kana azumin Litinin to kana maulidi. A'a, Annabi ne ya ce ranar Litinin aka haife ni, a ranar Litinin aka aiko ni, a ranar Litinin na hijira, a ran Litinin zan koma ga Allah. Ko ba haka ba? Don haka in Litinin ta zagayo Annabi yana azumi, da sai mu tsaya kan azumin daidai inda ya tsaya. To amma kai sai ka bar azumin Litinin din, ka je kana rawa da 'yan mata. Akwai bambanci ko babu? Azumin Litinin daban, rawan maulidi daban. Eh, duk da akwai masu zama su yi ta 'yan karance karance, wanda shi ma ma anzalallahu bihi min sultan, karance karance ne kawai. Don haka mu tsaya mu ɗabbaka. Allah ta'ala ya ce yau mata biyaddu wujuhun, a wannan rana ta alkiyama wasu fuskoki za su yi farare, wa taswaddu wujuh, wasu fuskoki za su yi baƙaƙe. Abdullahi dan Abbas, wanda ya fi kowa sanin ma'anar Qur'ani cikin sahabbai, ya ce abin da ake nufi ranar tashin kiyama, wasu za su tashi da fararen fuskoki, wasu kuma da baƙaƙen fuskoki. Ya ce fuskoki ne na mutane ahlus sunna wal jama'a. Fiskokin da za su yi baƙi shine fiskokin 'yan bid'a, 'yan bid'a. To kaji, haka kawai mutum ya ɗebo hotunan wasu mutane ya sa. Yanzu fa wani yana gaya maka gara ka je Kaulaha, kabarin Inyasi ne ko Tijjani, gara ka je can da ka je aikin haji, ko kuma in ka je aikin haji baka je can ba, hajjin ka akwai matsala. Kaga cikin hajjin da ke da matsala hada na Annabi, ko ba haka ba? Tunda bai je ba, hada na Abubakar, hada na Umar. Haka ke so ka faɗa? Yaushe aka haifi wannan wanda kake faɗa? Yaushe aka haife shi? Shi yasa kabari, duk wanda ya nace zuwa kaburbura, ƙarshe zai zama mushriki. Na kabari shi ke buƙata addu'a ka. Shi yasa idan mutum ya mutu aka zo mai sallah, za a riƙa cewa ya Allah, inna ji'ina ka shufa'a lahu, ya Allah, mun zo nema masa ceto. Yanzu shi ceto yake nema a gurinka. In dai da taimakon da zaka yi wa mamaci, ka mai addu'a, ka mai sadaka, ya samu lada. Amma magana cewa shi ya baka haihuwa, a sha mataccen, ai da yana da abun badawa da ya ba kan shi rai ya tashi. Wanda ka gan shi kwance turbuɗe ƙarƙashin ƙasa, gazawa ce ai, inda bai gaza ba da ya tashi. Duk wanda aka turbuɗe ƙarƙashin ƙasa, ka taɓa ganin wanda ya mutu dan yana so? Tunda ake mutuwa, Annabi kaɗai aka taɓa ba zaɓi. Idan yana so ya koma ga Allah yanzu ko ya ci gaba da rayuwa, Annabi ya ce na fi son maƙwabtaka da Allah. Kuma aka ɗauki ransa kuma ya koma ga Allah. Amma yau kawai ka zo ka ce wai ga wani mutum ana zuwa, ka je kabarin Shehu Dan Fodiyo ka gani. Ana kallon mutane na shirka, Dan Fodiyo ban haihu ba ka bani haihuwa. Shi Dan Fodiyo mutum nawa ya fa? Me zai iya baka? Wani kuma ya ce matsala ta kasuwa ta tsaya shehu, kasuwa ta tsaya shehu. Allah ta'ala ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. In kun kira na kabari, Allah ya ce ba sa jin ku, walau sami'u, ko sun ji ma, mastajabu lakum, ba su iya karɓa buƙatar ku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Ranar lahira wasu ce ba ruwanmu da ku. Mabiya Annabi Isa, za a tsaye da Annabi Isa suna kallo, a ce ya kai Isa dan Maryam, kai ka ce waɗannan su riƙe ka matsayin Allah? Ce Allah ban ce ba. Ya Allah, kai ma kana shaida abin da ka sa in yi shi na yi ban shi kansa. To yanda aka ce kaga Allah naka yana kwatar kanshi, kai ka sa kai ka shiga uku, ko ba haka ba? Allah naka da kake bi nan duniya kwatar kansa yake da gyar. Annabi Isa zai sha ya kwaci kanshi da gyar. To kaga kuma biya ita ɓaci. Wannan abu da ana gani, bare ka je ka samu kabarin wani mutum, ce kuma a zuwa ranar takutaha, wani kawai ya je ya zauna kan kabari, ce wannan shine shehuwa ne, shehu kaza kaza al kaza kaza, don haka a ba da kuɗi, ka faɗi buƙatarka. Wato idan ka mai da kanka jahili aka rena ka, ba abin da ba za a yi maka ba. Ka je ka karatu addini, ka san Allah, ka san girman Annabi Muhammad. To kaji magana ba daɗi, amma haka take. To kaji, waɗanda suka fara raba kan musulmi da bidiyoyi, babu ko shakka su ne 'yan Shi'a, su suka fara. Wata rana Ali ɗan Abi Talib yana huɗuba, Aka samu wani Abu Lu'lu'at al-Majusi, wani arne, ya zo ya ce kai ne Allah. Ya ce wai wa kake nufi? Ni da nake magana ce kai ne Allah, ni kuma ni ne annabi. Ali dan Abi Talib ya ce kai kadai ne da wannan irin fahimta? Ya ce a'a, amma ina da mabiya akan wannan. Ali dan Abi Talib ya ce a je a hura mai wuta. Haka ake ɗaukar su ana jefawa ciki. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ba mai azaba da wuta sai Allah. A dai musu wata kala azaba ba ban da wuta. Tun daga lokacin ake bala'i da 'yan Shi'a har yau. Da ka ga 'yan Shi'a ka san magana ce ta zub da jini, sai an kashe wani. Da wuya Shi'a su fito su koma ba a kashe wani ba. Don haka na shafa mutane shawara, bakar riga dai ba dole bace, ka daina sawa don kar a yi karon batta. Idan 'yan sanda suka kama ka, musamman ɗan wurin Enugu da ɗan Anambra ya cafke ka, ka ce ni ba shi, shi ba zai gane ba dan bai ga bambanci. Kawai abin da yake gani bakar riga. Tunda dai bakar riga kasa, to zaka sha bakar wuya. Ba ba ka ba, kafin daga baya da ƙyar mu samu mu kwato ka, mu ce a wannan baya ciki, namu ne. Kafin lokacin ka ji jiki. To dole ne na sa, sai in daina sawa in zanna lahiya. Ko ba haka ba? Ko cewa haka ana kamin masu alkyabba, sai in cire tawa a gida. Ai ba farilla bace in ta baka. Ana kamin masu hula, sai in cire a gida in ta baka. Dan Shi'a dillalan sharri, Allah ya tsare mu daga sharrinsu. To kaji, wata rana wani mutum ya zo ya tambayi Imamu Malik, Imamu dan Anas, Imam Malik Ibnu Anas, ya ce gafarta malam, ina so zan je aikin hajji, daga daidai ina zan ɗauki harama? Imam Malik ya ce ka je ka ɗauka daga Zulhulaifa, shine wurin ɗaukar haramin mutan Madina, mutanen Madina. In ka baro Makka kamar da kilomita 10 zuwa 15, wasu dai yan tafiya ce ba mai nisa ba, za ka zo ka yi wanka, ka yi nafila, ka ɗaura harami, ka tafi. Sai ce a ni ba nan nake so ba. Tambaya fa yazo, ka sa ko na dama already yana da matsaya kafin ya tambaye ka. Sai ce ni ina so in faro daga kabarin annabi. Wai shi nan masoyin annabi ne. Idan shi annabin ya baro ya zo Zulhulaifa, kai kuma ka koma kabarinsa, me akai? Shi annabin Zulhulaifa ya zo yayi. Da kai masoyin annabi ne, kai ma sai ka zo ina? Zulhulaifa. Sai ce shi daga kabarin annabi zai fara, daidai kabari. Kaga daga nan ya sunnanta wani abu, sai kuma abu ya koma addini. A daga kabarin annabi shikenan, ba da ilimi ba. Nan tambayar malami yake. Imam Malik ya ce ina ji maka tsoron ka fada cikin fitina. Gafata malam, wace fitina? Ko haka malaman nan kuke, ku cika zafi. Wace fitina kuma daga zuwa kabarin annabi? Sai ce to ai Allah ta'ala ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitna, kada fitina ta same su ko azaba mai radadi. Sai ya ce gafata malam, wace fitina ce a cikin wannan? Sai ya ce akwai fitina da tafi ka saba wa umarnin annabi? Shi ya ce mutanen Yaman su zo Yalamlam, yan wannan su zo Zulhulaifa, ba shi ya sa wa kowa wuri ba? Nan ne Ka'aba, mutan Yaman ku tsaya Yalamlam, mutan kaza ku tsaya Zulhulaifa, sai kai ka tsallako naka kaje na garin wasu saboda karambani. Kai mutane akwai karambani kuma ba su samun komi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, duk wanda ya kago wani abun da baya cikin musuluncin nan ya kago shi, Annabi ya ce fa huwa raddun. Annabi ya ce an maida masa, ba da buƙata, ya riƙe kayansa. So da haka ƴan uwa mu sani bid'a masifa ce, bid'a ba alheri bace. Eh, ba alheri bace. Mutum ya zama kasurgumin dan bid'a, yana jin zafin sunna, yana aibata gemu, yana zagin ɗangelallen wando, yana zagin hijabi. Shi fa ɗan bid'a ne, amma yana zagin gemu. Da ka ji mutum kai ko zuciyarka ka ji tana jin haushin gemu, kai ƙoƙari ka ladabtar da zuciyarka. Yanke gemu haramun ne. Ka duba littafin da ake ce ma Al-Lihya na Abubakar Jabirul Jaza'i. Yanke gemu haramun ne, amma in ka yanke gemun ka baka tsokani gemun ba, kai ne baka son gemun sai ka yanke, to iyakaci a ce kayi haram, baka yi abin da ya kamata ba. Amma waye yake cikin hadari? Wanda yake wa gemu dariya, ke wancan gemun shi kamar na bunsurun gidansu. Wannan magana wallahi kafirci ce, saboda annabawan Allah kakabba wanda bai da gemu, wanda kuma ya fi su gemun ma shine Annabi Muhammad. Ya za annabi yayi abu kuma ka tsokani abu? Dangelallen wando daga annabi aka gani, ya ce rabin ƙwabri, amma idan ya sauka kada dai ya wuce idan ƙafa. Ba haka aka faɗa ba? Mata da suke saka hijabi, Hijabi ba wajibi ba ne? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ba umarnin Allah ba ne? Ya za a ce umarnin Allah yana baka haushi? Kana lafiya, umarnin Allah yana bata maka rai. To me kace so a yi? A yi tsirara? Babu wanda yake jin zafin abin da Allah ya ce a yi ko a bari face mutumin wofi. Mu kiyaye wallahi, kuma mu kiyaye bakunanmu. Wani mai ɗan gelallen wando, wani mai ɗan gemu, mai gemu a wuya, mai gemu a ƙeya, mai gemu a wulakanci iri-iri. Ba a zagin addini. In dai abu addini ne, ko ka yi ko ka bari, iyakarta. Allah ya gyara zuciyarmu. ‘Yan uwa, abubuwan da yawa kamar yadda nake faɗa kullum, sai dai a ɓantale abin da za a ainihin iya ɓantala. Mafi yawan waɗanda suke bid'a suna ganin abin da suke ma ibada ce. Ana ganewa? Shi yasa wani ma sai ya yanka saniya yana maulidi, yanka sa, wani ya yanka rago, wani ya ɗinki. Abin da aka gaya musu cewa son annabi ne, ba haka ba ne, ba son annabi ba ne. Son annabi shine tsayawa kan karantarwarsa. Shi yasa Allah ce ka tambaye su, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, shin bana ba ku labarin wanda suka taɓe ba, suka yi asara a wajen aikin su? Sai ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, su ne wanda aikin su ya lalace nan duniya, wa hum yahsibuna annahum yusinuna sun'a, suna ganin daidai suke yi. Kaga tsoho, kaga tsohuwa suna tika rawa, wai halara ko halara ne ko ne ta yi girgiza. Dattijo da ya kamata ya natsu ya tsawata wa yara, sai kaga dattijo ko ƙwaya aka bashi ya sha bai sani ba, amma dattijo dai yana rawa yana juyi, kaga tsohuwa tana rawa tana juyi. Kai, jahilci mugun ciwo, jahilci bai rana ba. Tsoho yana rawa, maimakon a samu tsohuwa natse ko a samu tsohuwa natse, waɗannan da ya tsufa ya yi gardama. Ana kiɗa yana rawa, yara ƙanana gaban jikoki da ƙananan yara ana rawa hada juyi, ana zufa. Ba abin da ya kai bid'a wahala, ga zufa, ga wahala, ga zunubi. Allah ta'ala ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa. Annabi ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizan. Kalmomi guda biyu ga saukin faɗa a harshe, ga nauyi a mizani. Wani kalmomi ne? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka tadda dattijo zaune ƙofar gidansa yana faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Amma halara ta yi girgiza, halara, haba jama'a, haba jama'a. Kaga tsohuwa ta ruɗe. Mafi yawa in za a je maulidin ƙwaya ake ba su, su sha ƙwaya su yi ta hauka, suna zagin addinin ma ba su sani ba da sunan addini. Kuma a waye gari shugabannin abin su yi shiru, su ki fitowa su faɗa cewa wannan abin kuskure ne. Kullum abu ƙara fitowa yake da sabon salo, shegantaka iri-iri da suna addini. Kuma shi ɗan bid'a bai cika tuba ba, ku dai ta wa'azinku, amma shi bai damu ba, bai cika tuba ba. Don haka maulidi ba ya da alaƙa da addini ko ta nesa ko ta kusa. Masu cewa an haifi annabi 12 ga watan Rabiul Awwal, babu tabbas. Saɓani aka yi, wasu suka ce an haifi annabi 3 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce 7 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce 12 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce an haife shi 18 ga watan Rabiul Awwal, wasu suka ce 27. Wato babu takamaimai, don lokacin ba a san wa aka haifa ba bare wani ya rubuta mai. Kuma shi annabin bai faɗa da kansa ba, in kuma ya faɗa, taimake mu ka kawo mana wurin, mu ma za mu yarda. Inda ya ce an haife ni ranan kaza ga watan kaza. Ita kanta wannan kalandar da muke amfani da ita, sai lokacin Umar aka ce mu sama mu kanmu tarihi na za mu riƙa ƙirga. Sai aka ce a ɗauka daga hijira annabi yau shekara kaza, daga Makka zuwa Madina yau shekara kaza. Sai aka ɗauka daga da za a ɗauko daga mab'as, tun daga aiko annabi, sai aka ce a'a, a ɗauka daga lokacin da ya hijira a ci gaba. Wannan shekarun da ka gani 1464, haka ne ko? Da 46, afwan, 1446 suna nuna maka wato hijira annabi ne. Na aiko annabi kuma sai ka ɗebi 13 da ya a Maka ka ƙara, sai ya zama shine na mab'as. Jama'a, muna gane wannan? Don haka mu san abin da yake addini da abin da ba addini ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da ƙasar nan lafiya. Kuma Allah muke roƙo ya ba mu ikon fahimtar gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, ya ba mu ikon kaucewa ƙarya da kuma nisatarta. Allah muke roƙo ya gyara zukatanmu, ya zauna da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum, yarhamukumullah.